Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi, 2 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1427 bayan hijira, wanda ya dace da 24 ga watan tara shekara ta 2006 miladiya. Jiya idan ba a manta ba, mun tike ne a ƙarshen aya ta 39 cikin Suratul Anfal. Yau kuma za mu tashi aya ta 30 daidai. Kafin haka akwai tambayoyi kaɗan. 29 muka tsaya ko? Yau za mu tashi ta 30. Tambaya ta farko mai ita yana cewa, ka faɗa a cikin karatunka da ya shuɗe lokacin da kake fassara Suratul An'am wajen wannan aya, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab, cewa dukkan mutumin da ya karanta wannan aya ba tare da yayi tunani a kanta ba, to azaba ta tabbata a kansa. Menene ƙarin bayani game da mu masu karatu na allo, wanda wani lokaci sai mutum ya rubuta simini ko rubu'in da ya ƙunshi wannan aya ya kuma maimaita sau adadi da dama ba tare da ya taɓa tsayawa ko sau ɗaya ya yi tunani ba? Mu ma wannan hadisin ya shafe mu? Ina jin kun fahimci tambayarsa. A lokacin mun karanta hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ke fa'idantar da haka, cewa ana buƙatar lokacin da mutum ya zo ayar lallai ya tsaya ya yi tadabburi. To idan mutum zai karanta ta sama da sau ɗaya a lokaci guda, tunani a karan fari ya ɗauke masa, ba sai ya sake maimaita tunanin ba a karo na biyu da na uku har zuwa na 100. Amma ya shuɗe ba tare da ya yi tunanin ba shine abin da hadisin ke magana a kai. Domin manufar saukar da Alkur'ani mai girma shine don mutane su fahimci ayoyinsa. Ayoyin kuma ba a iya fahimta su sai an yi tadabburi. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Littafi ne da muka saukar da shi a kanka don mutane su yi lura da ayoyinsa. At-tadabbur a cikin larabci shine ijalatul fikri, mutum ya kai ya komo cikin tunaninsa game da me wannan aya ta kunsa, me ta ce a yi, me ta ce a bari, wane irin hikimomi suke cikinta. To wannan kuma kowane mutum gwargwadon faɗin tunaninsa game da aya, gwargwadon faɗi da yalwar iliminsa. Mutumin da yake da ilimi mai yawa ya sha bamban da wanda yake tsaka-tsakiya. Mutumin da yake da ilimi a mataki na tsaka-tsakiya ya sha bamban da wanda yake ɗalibin ilimi ne farko a fagen neman ilimi. Don haka dai mutum kowanne zai yi daidai ikonsa, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma dai makasudi ya dan uwa, lokacin da kake karatun Alkur'ani ko kake sauraron sa, lalle ya kasance kana tadabburi. Tunda manufar saukar da Alkur'ani shine tadabburi, mutum yayi tadabburin ayoyin da ke ciki dan kuma ya fahimce su, yayi aiki da su. Ba kawai mutum ya karanta kadai ba, ba kuma mutum ya hardace kadai ba, a'a, fahimtar ayoyin da aiki da su. Wannan ne yasa sahabbai suke ɗaukar lokaci mai tsawo ba su hardace Alkur'ani ba, domin sukan ɗauki aya goma goma ne, waɗansu su aya biyar biyar. Kowace aya 10 idan mutum ya ɗauka baya ƙara wata goma sai ya iya karatunta, ya fahimci ma'anarta, ya yi aiki da ita. Wannan shine tsarinsu na karatu na haddan Alkur'ani. Shi yasa sai a ce wane ya yi shekara 8 bai haddace Suratul Baqara ba, wane ya yi shekara 3 akan Ali Imran, wane ya yi shekara 5 akan Suratul Kahf. Ba daƙilewar ƙwaƙwalwa bace da rashin fahimta ta sa suke yin haka, a'a, tsarin da suka ɗauka na karatun ne yasa suke yin haka. Shi yasa a da can idan an ce alqurra'u, ana nufin mutanen da suka haddace Alqur'ani, suka san ma'anarsa, suke aiki da shi, su ake kira alqurra'u. Amma a yau ko idan an ce alqurra'u mahaddata, ma'ana waɗanda sun haddace Alqur'ani ko da ko ba su san ma'anarsa ba. Kaga akwai bambanci tsakanin makarantan da da makarantan yau. Makarantan da jama'u baina aljaudati fil qira'a ma'a fahmil ma'ana ma'a al'amali bi muqtada ma qara'u. Wato ga kyawun karatun, fitar da makharijul huruf, sifatul huruf, bin ka'idoji wajen karatu, sannan kuma ga fahimtar mai karatun ya kunsa, sannan kuma ga aiki da abin. Shi yasa ko rundunar yaƙi za a shugabantar sai a ce ina mahaddaci, wa ana ganin cewa ayoyi za su ja hankalin shi ba zai ja da baya ba. To wannan haka ake so tsarin mu na karatun Alkur'ani ya zama. Allah shi mana gaman katar.
Wannan yana cewa ko wani dan uwa yana halartar wannan darasi duk shekara, ba shi da lafiya, yana buƙatar yan uwa su sa shi cikin addu'a Allah ya ba shi lafiya. Dukkan wani wanda baya da lafiya a gida ko a asibiti, Ubangiji ta'ala shi ba su lafiya. Wannan yana cewa a yi gargaɗi ga yara matasa da 'yan siyasa suke amfani da su wajen shaye-shaye da liƙa hotuna da kashe juna da sarar juna da adda ko takobi. Ko shakka babu wannan barna ce, don haka ma guguwar siyasar da ke tafe ta 2007 take da haɗarin gaske sama da wadda ta taɓa shuɗewa a baya. Kun san saboda me? Shekaru guda 7 ɗin nan na yanzu wanda suke dab da shiga 8 na jamhuriya ta uku ɗin nan, ba a taɓa samun kuɗi ba a Najeriyance irinsu. Najeriya tun da take, tun da aka halitta Najeriya ba ta taɓa tara dukiya ba wadda kuma ta shiga hannun masu mulki irin waɗannan shekaru bakwan ƙarshe da muke ciki. To saboda haka galibin kuɗin nan kuma kaɗan ne waɗanda ake wa talakawa hidima da su, kaɗan ne ake amfani da su don raya ilimi, don gina asibitoci da kiwon lafiya, don gyara hanyoyi, don kula da harkar tsaro, don kyautata wa su kansu jami'an tsaro don su tsare lafiya da rayukan jama'a. Kaɗan ne ake amfani da su ta hanyar haka. Sauran duk mutane sun mayar da su mallakarsu, sun buɗe asusu a bankuna na cikin gida da na ƙasashen waje, suna investing ɗin kuɗin talakawa, sun mayar da su nasu na kansu. To wannan ta sa yanzu kowa yana son sai ya hau mulki, wanda yake kai yana son sai ya zarce, wanda bai hau ba yana son sai ya ƙwace. To tsakanin mai so ya ƙwace da mai son ya zarce kuma kowa ya tanadi 'yan daba da 'yan tauri da 'yan sara suka, waɗanda zai ba su naira 1,000. A cikin naira 1,000 shi zai bayanin yadda za su kashe, ba su za su sarrafa yadda za su kashe ba. Naira 1,000, a cikin naira 1,000, 500 wannan ta madara ce, a baka kuma fasta da adadin da ake son ka liƙe ko da daddare ko da rana. Sannan kuma 300 wannan kuma na ƙwaya ne, sannan 200 kuma na wake da shinkafa. Ma'ana su za su sarrafa ma yadda za ka kashe kuɗin. Kai a ƙarshe mai ka tsira da shi? Babu abin da ka tsira da shi. Don saboda sai ka sha ƙwaya ko sai ka soki, sai mutum ya shaƙi sholisho, sannan zai fit hankalinsa zai ɓace daga jikin shi, ya yi duk aikin ta'addancin da zai yi, ya je ya saru wani don cimma manufar wani, ya kashe wani don cimma buƙatar wani, ya yi illa ga wani don biyan buƙatar wani. Idan ka tashi ranar tashin kiyama ka ce da Ubangiji mai tuna hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa dukkan wanda aka kashe da zalunci ranar tashin kiyama zai shaƙe wanda ya kashe shi, ga jini na kwaranya a wuyansa, ya tsaya da shi gaban Allah ya ce ya Ubangiji tambayi na dan me ya kashe ni, me ne ya kashe ni, me ne masa. To don saboda haka ya kamata mu zama masu hankali, kar mu bari bayan mutanen nan sun hana mu ingantaccen ilimin da za mu samu na firamare da na sakandare, kuma su zo ragowar kwakwalwar tamu su dakilar da ita da ƙwaya da sholisho, sannan kuma su ba wa makami don mu je mu kare musu akwatunan ranar zaɓe. Wallahi duk wanda aka yi haka da shi ya yi hasara duniya da lahira. A nan duniya ba abin da ya kulla, a lahira kuma wuta tana jiransa. Dan ran mummuni yana da tsada, ran mummuni yana da kima a wurin Allah, ran mummuni yana da daraja. Ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a gindin Ka'aba, ya kalli Ka'aba, ya kalli mutane, ya ce ya ke Ka'aba, ke ce wuri mai alfarma, ya ɗakin Ka'aba, kai ne ɗaki mafi daraja a ban ƙasa. Tare da haka ran mummuni ya fi ka daraja a wurin Allah. Bawa mummuni da Allah ke kishinsa, wani ya baka makami ka je ka kashe shi don cimma manufarsa ko don kai wata manufa taka ta kai kadai. Da haka ya kamata matasa ku yi hattara. Ni ban ce kar ku karɓi kuɗi bai dan an baku, dan aljihun ku ba ko kobo, ko ma mutum ya muku nasiha kar ku karɓi kuɗi, shirme yake yi. Za ku karɓa, ku karɓa amma ku yi gaskiya, ku karɓa ku yi adalci, ku karɓa ku tsaya ku kare wanda kuke ganin shi zai inganta rayuwarku. Halin da muke ciki hali ne mafi tsanancin hali, ba a taɓa shiga irin wannan hali ba a Najeriya, da talauci da wahala da fatara, sannan kuma ga kuɗi da yawa ɗin, amma rashin ingantaccen shugabanci ya jefa mu halin da muke ciki. Ka duba jami'an tsaro, kana zaune a Sokoto a yi maka transfer Maiduguri, ko daga Maiduguri a kai ka Sokoto. Idan an kai ka Sokoto nan ba dangi iya babu na baba, kana da mace ɗaya da 'ya'ya bakwai, ba ruwan kowa da inda zaka zauna, kai dai ka je ka yi reporting a Sokoto rana kaza ga watan kaza. Ba haka ake musu ba. Sannan bindigogin su irin dogaye, rabi itace rabi ƙarfe, tun wanda turawan mulkin mallaka suka bar mana. Dan girman Allah ya za a yi tsaro ta wannan hanyar? Su kuma yan fashi da manya-manyan makamai, ta ya za a yi harkar tsaro a irin wannan yanayi? Ga wahala, ga ba su da ingantaccen tsarin a kiwace lafiyar 'ya'yansu.
Ba wanda ɗansa yake da future, shi kanshi ya riga san haka, ya kalli ɗansa yana jin tausayinsa, bai ci bai sha, ballantana ilimi, ballantana kiwon lafiya, ya za a yi tsaro ta wannan harkar? Sannan kuma akwai kuɗin, ba wai babu ba, amma waɗansu mutane sun mayar da suna su su kaɗai. Lahira akwai bayani, Ubangiji ba zai ƙyale waɗannan al'amuransa tafi a haka ba. Lalle ranar tashin kiyama sai an yi ƙididdiga, abin da ka ɗauka da abin da ya ɗauka da abin da suka ɗauka da abin da kuka ɗauka. Wallahi tallahi sai mutum ya yi bayani a gaban Allah ranar tashin kiyama. Babu yanda za a yi wuce a haka, ba zai taɓa yiwuwa bai wuce a haka. Kar ka ɗauka ka ci bulis, kar ka ɗauka duk abin da ka samu ka samu a maho. Ba wani nan, akwai kiyama tana nan tana jiran ka, tana nan tana jira na, tana nan tana jiran mu duka. Kowa za a yi masa sakamako gwargwadon irin aikinsa. Aljaza'u min jinsil amal. Faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Amma mugun tanadi da waɗansu daga cikin 'yan siyasa suke a yanzu na 2007 ɗin abin yana da ban tsoro. Jami'an tsaro sun fi kowa sanin wannan. Abin da kawai zaka ja hankalin mai hankali, ka ja tunanin mai tunani a kai, shine ya ji tsoron Allah, ya tana zai koma ga Allah. Inna rabbaka labil mirsad. Lalle mutum zai koma ga Ubangiji. Dukiya ko mai ka mallaka ba za ta hana ka mutuwa ba, mulki ba zai hana ka mutuwa ba. Za ka mutu kuma Ubangiji ta Allah zai maka hisabi ranar tashin kiyama. To duk mai hankali idan ya tuna haka, to sai ya sake lissafi, ya sake lale, ba irin wanda ya lalo ba a da, don wannan jirgin ruwa ne da ba zai kaka gaci ba. Allah tsare mu. Za mu tashi faɗin Allah ta'ala wa idh yamkuru bika allazina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk, aya ta 30. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Ubangiji ce wa idh yamkuru bika allazina kafaru, tuna lokacin da kafirai suka rinka kulla makirci a gare ka. Yamkuru bika allazina kafaru, kafirai suka rinka kulla makirci a kanka. Lafazin almakaru yana nufin alkhadi'a, yaudara, ko kuma alhila, wato dabara, ko kuma muhawalatu iza'il ghairi an khafa'in, ƙoƙarin cutar da wane a ɓoye ba tare da wanan ya sani ba. Wannan shine makaru, shine makirci. Kafirai sun rinka ƙoƙarin cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su tattauna a ɓoye, su yi musayar ra'ayi, su yi musayan dabaru, kowa ya kawo tashi dabara yaya za a cutar da shi ba tare da ya sani ba. Tuna lokacin da hakan ya riƙa faruwa, kafirai suka rinka kulla makircin cutar da kai a ɓoye ba tare da ka sani ba. Ijtama'u lil mushawarati fi sha'anihi bidarin nadwa, wato sun taru kenan a Darun Nadwa, wani wuri ne na taro a Makka da suke haɗuwa don zartar da al'amarin da ya shafi garin. Abinda suka zartar, li yuthbituka, ko dai su kama ka su daure, aw yaqtuluk, ko kuma su kashe ka, aw yukhrijuk, ko kuma su kore ka daga gari. Wato kenan wani ya ba da shawarar a kama shi a ɗaure, wani ya ba da shawarar a kashe shi, wani kuma ya ce a'a, kamata yi a kore shi daga gari. Sun rinka kulla wannan dabara a ɓoye ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sani ba, amma Allah ya saukar da wahayi yake sanar da shi dan tunatar da shi ni'imar da ya yi masa, ta faɗakar da shi hakan, wanda ba zai iya gane hakan ba ba dan wahayin Allah ba. Wanda wannan dalili ne da ke nuna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai san gaibu ba, domin da ya san gaibu lokacin da suke mitin din zai fahimta, zai gane, amma bai gane ba shi da kansa sai bayan an saukar da wannan aya a kansa. Ubangiji ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah, wa yamkuruna suna kulla makirci da daddare don su cutar da kai, wa yamkurullah, Ubangiji ta'ala na mayar musu da martani kan makircin. Wallahu khairul makirin, Ubangiji ta'ala shine fiyayyen masu dabara, shine fiyayyen masu sanin hanyar da za a isar da amfani ko cuta ga wani. Ba wanda ya san hanya mafi sauƙi ta isar da cuta ga wani irin Allah, ba wanda ya san hanya mafi sauƙi ta sadar da alkhairi ga wani irin Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Ahmad dan Hanbal ya ruwaito hadisi shi da waninsa cikin malaman hadisi irin su Abdurrazzaq As-San'ani, irin su Ibn Jarir Tabari a cikin littafin tafsiri, irin su Ibn Hisham a cikin littafin sira, daga Abdullahi dan Abbas Allah shi kare yadda a gare shi, dangane da fassara wannan aya, Abdullahi dan Abbas ce tashawarat Quraishun laylatan bi Makka. Qurayshawa sun haɗu sun yi shawara a wani dare a cikin garin Makka. Faqala ba'dhum, wani sashi cikin su suka ce idza asbaha fa athbituhu bil withaq, yuriduna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suka ce kawai abin da za a yi, ya wayi gari da safe kawai ya ga mutane karti a ƙofar gidansa, a kama shi a ɗaure shi da igiya. Idan an kama shi an ɗaure a igiya, sai a sa ko a gogon dutse ko a wani ɗaki a kulle, a rufe ɗakin ta ko'ina, sai 'yar ƙaramar taga wadda ta hanyar haka za a rinka jefa masa abinci, a ƙyale shi a haka har ya mutu. Suka tattauna akan haka. Wa qala ba'dhum, wani sashi suka ce baliktuluhu, a'a mafi kyau shine ku kashe shi. Wa qala ba'dhum, wani sashi suka ce bal akhrijuhu, ba haka za ku yi ba, ku kore shi daga gari. Abdullahi dan Abbas ce fa atla Allahu azza wa jalla nabiyahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala zalik. Sai Allah madaukakin sarki ya sanar da annabinsa irin abin da suke tattaunawa akai. Fa bata aliyun ala firashin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tilka laila. Ali bin Abi Talib ya je ya kwana a shimfidar annabi da daddare, suna tsammanin annabin ne. Wa kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hatta lahiqa bil ghari. Annabi ko ya fita cikin duhun dare har sai da ya je kogo da ke cikin dutsen Saur, ya je kwana a can. Wa batal mushrikuna yahrisuna aliyan yahsabunahu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mushrikai ko da aka tanada karti majiya ƙarfi waɗanda za su kashe shi tunda sun yanke shawarar kisan, suka tsaya suna gadin, suna fakon annabi sallallahu alaihi wasallam a shimfiɗarsa, ba su san cewa Aliyu ba ne a shimfiɗar. Falamma asbahu, yayin da suka wayi gari, saru ilaihi, sai suka je za su far masa. Falamma ra'au aliyan, yayin da suka ga ashe Aliyu ne akan shimfiɗar, radda Allahu makrahum, suka gane ashe Allah ya mayar musu da martani game da makircin su. Faqalu aina sahibuk, sai suka ce ina mutumin ka yake? Qala, sai ce la adri, ban san ina ya nufa ba. Faktasu atharahu, sai suka bi sawunsa, suna ta bin sawu. Falamma balagul jabala, yayin da suka isa inda dutsen da kogon da annabi ke ciki yake, khalata alaihim, sai sawun ya bace, suka rasa ina sawu yake. Fasa'adu fil jabal, suka hau dutsen su leka nan su leka. Famarru bil ghari, suka zo daidai kogon da annabi ke ciki. Fara'au ala babihi nasjal Ankabut, sai suka ga gizo-gizo yayi saka a ƙofar kogon, wanda alama ce ta cewa an daɗe ba a bi ta nan ba, domin inda wani ya bi ta nan da ya yaye wannan sakar da gizo-gizo yi. Faqalu, sai suka ce law dakhala hahuna lam yakun nasjul Ankabut, inda ya bi ta nan da babu wata saka da za a gani ta gizo-gizo ala babihi a ƙofar wannan kogo. Fa makatha fihi thalatha layalin, annabi ya zauna a cikin wannan kogon dutse har kwana uku ana shirye-shiryen yadda za a yi hijira, shi da sayyidina Abubakar Siddiq. Suna son su sami wanda yake gwani wajen sanin hanya, kar su bi hanyar da aka saba bi yau da gobe dan za a bi sawunsu. Suna son a bi wata hanya ta kurɗa-kurɗa ta dabara yadda za a isar da su Madina. Kwana uku suna tanadi. To wannan riwaya na kawo ta a haka dan galibin abin da ke cikin littattafan tafsiri kenan da littattafan sira. Sai dai malamai sun tattauna akan riwayar, sun tattauna akan ta tattauna mai yawa. Waɗansu sun inganta ta min awwaliha ila akhiriha, kamar al-Imam Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya inganta ta, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya inganta ta. Waɗansu malamai suka ce a'a, a cikin riwayar akwai rawi, akwai cikin sanadin riwayar akwai rawi majhul. Don Ibn Ishaq ya ce haddathani man la attahimu, ya bani labari wanda bani da tuhuma a kansa. Suka ce a kai in baka da tuhuma a kansa faɗi sunansa mana mu ko mu gane muna da tuhuma ko babu, kai kaɗai ne baka da tuhuma a kansa. To wannan sai kawo cikas wajen a karɓi hadisin. Ina fata an fahimta. Don da ya bayyana shi an riga an san wane ne, to sai a gani shin yana cikin waɗanda ya cika sharuɗan karɓa a karɓi riwayarsa ko bai cika sharuɗa ba don a ƙyale masa riwayarsa. Don haka waɗansu malamai suke za'ifantar da wannan riwaya, irin su Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ji kansa da gafara. Waɗansu kuma suka yadda da wani kaso na kissar, wani kaso suka za'ifanta shi, kamar tun daga farkon cewa Qurayshawa sun taru a Darun Nadwa sun tattauna kan yaya za su yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu sun tabbatar da wannan riwaya, amma maganar an bi sawunsa ya shiga kogon dutse da har gizo-gizo ya yi saƙa a ƙofar kogon dutsen, suka ce wannan duk abin da ya nuna haka hadisi ne da'ifi, da haka ba za a iya tabbatar da wannan ba ta hanyar hadisi da'ifi. Amma dai a jumlace ya ƴan uwa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lalle ya samu labari cewa ana yunkurin kashe shi, sawa'un an yi mitin ne a Darun Nadwa ko a wani wuri na daban, wanda shi da kansa ya ga ya kamata ya yi hijira bayan Allah ya masa izini, ya kamata ya yi hijira zuwa Madina. Ummu na Aisha take cewa da wahala wata rana ta zo ba tare da annabi ya zo gidanmu ba, ko da safe ko da yamma, wato gidan Sayyidina Abubakar. Wannan ke nuna ƙarfin alaƙa da abokantaka tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar. Wannan fatun a Makka kenan kafin ma a yi hijira. Ta ce da wuya a waye gari annabi bai zo gidanmu ba ko da safe ko da yamma. Ta ce wata rana da garjin azahar, rana ta yi rana, kawai ba mu yi aune ba, ba a tsammanin maziyarci, sai ga annabi ya shigo. A lokacin da ya shigo kuma ya sa rawani ya rufe fuskarsa, sai idanunsa ne kawai suke fitowa don canja kama. Ta ce tun daga lokacin sai aka fahimci lalle akwai wani babban al'amari. Na farko ya kawo ziyara a lokacin da bai saba kawo ziyara ba. Na biyu kuma ya rufe fuskarsa ba a shaida ko ina sai idanunsa. Ya shigo mutaqanni'an, ya ce da Sayyidina Abubakar, Ubangiji ta'ala ya umarce ni da yin hijira, dan haka na zo in labarta maka. Sai Sayyidina Abubakar ce sai dai mu tafi tare, sai dai mu tafi tare. Suka fita tare a wannan lokaci, suka tafi cikin wannan kogon dutse, suka ɓuya su biyu. Yar Sayyidina Abubakar na Asma'u ita take tanadan musu abinci, abincin da za su yi guzuri da shi, irin a busar da abu don karya ba sai an buƙaci dafawa ba nan gaba. Aka sa a cikin buhu, ta yage wani ɓangare na zananta, ta ɗaure bakin buhun, ta je ta ajewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan Amir bin Fahira ya zanto yana kiwon dabbobi, yana gadin kogon dutsen ya ga kar wani ya biyo ta wajen. Da daddare idan ya dawo daga kiwo ya tatso nonon dabbobin ya kawo wa Sayyidina Abubakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine abincin su har tsawon kwana uku. Sannan kuma ɗaya daga cikin ƴaƴan Sayyidina Abubakar shi kuma yana shiga cikin Makka da rana ya je ya yawo, ya ji me ake cewa, ya zama ɗan leƙen asiri. Idan an tattauna ya tara bayanai, da daddare ya zo ya rahoton wajen Annabi, ya ce an ce kaza, an ce kaza, ana ƙoƙarin ayi kaza, ai wani ma ya musulunta an kama shi, wani an ɗaure shi, wani an buge shi, ya tara wa Annabi bayani. To a lokacin kuma Sayyidina Abubakar ya nemi gwani wajen sanin hanya, shine Abdullahi ibn al-Urayqit. Abdullahi ibn al-Urayqit kuma kafiri ne a lokacin, bai ma musulunta ba. Aka yi jinga da shi zai bi da su ta barauniyar hanya zuwa Madina, ba ta hanyar da kowa ya saba bi ba. Aka tanadi dabbobi, aka yi lokaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo suka tafi, suka yi tafiyar sati guda akan hanya har kafin su isa Madina. Wannan a jumlace ina faɗin abin ne ba tare da koro kissar daga farkon ta har ƙarshen ta ba, amma dai ku gane cewa kissar sun taru sun kulla makirci don su cutar da Annabi, eh akwai ta, akwai wani burbushin ta. Amma kissar saƙa da yanan gizo-gizo yayi, wannan babu ita a cikin riwaya. Amma kissar Annabi ya shiga cikin kogon dutse shi da Sayyidina Abubakar sun yi kwana uku a ciki kafin su fita, wannan akwai ta a cikin Bukhari, kai akwai ta ma a cikin aya cikin Suratul Tauba, za mu kai gare ta insha Allah. Iz yaqulu huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alai. Da haka lokacin da kake rushe riwaya sai ka lura da menene zai iya samun karbuwa da menene ba zai iya samun karbuwa ba, gwargwadon abin da malamai suka bayyana, ba gwargwadon abin da kai ka fahimta da zauƙin ka kai kadai ba. Ubangiji ta'ala ce wa idh yamkuru bika allazina kafaru, tuna lokacin da kafirai suke kulla makirci a kanka, liyuthbituka, ko dai su kama ka su daure, aw yaqtuluka, ko su kashe ka, aw yukhrijuk, ko su kore ka daga gari, wa yamkuruna wa yamkurullah, suna kulla nasu makirci, Ubangiji ta'ala kuma na kulla dabarar da zai fitar da kai. Lafazin shi almakar ɗin yana nufin makirci ko yana nufin dabara. Idan mutum ya yi amfani da dabara wajen tabbatar da gaskiya da rushe ƙarya, to ya zanto makarun mahmud, wato makirci abin yabo. Amma idan mutum ya yi amfani da dabara wajen tabbatar da ƙarya da rushe gaskiya, ya zama makarun mazmum, wato makirci abin zargi, abin a kushe. Da haka su makircin su abin a kushe ne, amma makircin da za a siffanta Ubangiji subhanahu wa ta'ala da shi almakaru, idan an jingina shi ga Allah, wannan ana nufin abin yabo. Da haka Ubangiji ta'ala baya yin almakaru mutlaqan sai fi muqabalatil makri, almakaru fi muqabalatil makri. Su sun yi makirci, Ubangiji ya mayar musu da martani. Su da suka yi nasu ya zama mai abin zargi, abin kushe. Na Ubangiji wajen mayar musu da martani ya zama mai abin yabo, adalci, sakamako na abin da suka yi. Waje za'u sayyi'atin sayyi'atun misluha kenan, sakamako ne na abin da suka yi.
Ina fata an fahimta. Shi yasa Allah ce wa yamkuruna wa yamkurullah, kuma da nuri ce wa makaru makara wa makarna makaran wa hum la yash'urun fanzur kayfa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qawmahum ajma'in fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu inna fi dhalika la'ayatan liqaumin ya'lamun. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Ya rage malaman tafsiri suka ce wannan ayar shin makiya ce ko madaniya? Suratul Anfal dai gaba ɗayanta madaniya ce. Waɗansu suka ce ita ayar wannan kaɗaitacciyar ta 'yar Makka ce, amma waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a, ita kanta ma 'yar Madina ce, domin saukar da ita a Madina dan bayanin wani abu da ya faru a Makka, wannan ya faru ne dan tunatar da Annabi cewa ka tuna wata ni'ima da Allah ya maka da can a Makka, irin yadda yanzu kuma ya maka ni'ima ka ci nasara a yaƙin Badar. A tunatar da shi ni'imar da ta wuce, a haɗa kai tsakaninta da ni'imar da take, dan ya yawaita godiya ga Ubangiji, ya dace da abin da Allah ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Ubangiji ce
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ubangiji ce wa iza tutla alaihim ayatuna, yayin da aka karanta musu wani sashi na ayoyinmu, qalu sai su ce qad sami'na, hakika mun ji abin da aka karanta na ayoyin Allah akan mu. Law nasha'u la qulna mithla hadha, mu ma inda mun so, inda mun ga dama, da mun faɗi irin wannan zancen. Menene sabo a cikin wannan? In hadha illa asatirul awwalin, wannan din ba komai ba ne face asatirul awwalin, tatsuniyoyi ko kuma labarai na al'awwalina, mutan farko na da da suka shuɗe baya a tarihi. Wato wani sashi daga cikin kafiran Maka suke faɗin haka idan an karanta musu Alƙur'ani, a madadin su yadda cewa wahayin Allah ne, aike ne da Allah ya yi ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa ga ɗaiɗaikun al'umma don su yi imani da shi su rabauta, sai su ce ko alama wannan ba wahayi ba ne, wannan ba zancen Allah ba ne, tatsuniya ce ko labarai ne irin na mutan da aka tattara aka faɗa mashi, shi ma ya zo yana faɗa wa mutane. Da haka in ko labarai ne, yau ai kowa ma in ya ga dama zai iya kirkiro labari, kowa ma in ya ga dama zai iya ba da labari. Launa sha'u la qulna misl haza, inda mun so, inda mun ga dama, da mun faɗi zance makamancin wannan. In haza illa asatirul awwalin, wannan din ba komai ba ne face tatsuniyoyin mutan da. Wa qalu asatirul awwalin kattatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila, suka ce labarai ne na mutan da. Iktatabaha, ya nemi a rinka masa shifta cewa ce mun kaza ni kuma in rubuta, ba na labari in rubuta. Ya tattara su gaba ɗaya ya zo ya ce wai wahayi ne. Haka suka riƙa cewa. Ubangiji ta'ala mayar da martani a madadin annabi, ya ce qul anzalahu allazi ya'lamu sirra fis samawati wal ard innahu kana ghafurur rahima. Kace da su wanda ya saukar da wannan alqur'ani shine wanda ya san sirrin abin da ke cikin sammai, ya san sirrin abin da ke cikin ƙasai, shine ya saukar da shi. Walaqad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar. Ubangiji ce lisanul ladhi yulhiduna ilaihi ajamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Mun san cewa wai suna kirkirar magana su ce wai wani ne cikin mutane ya koyar da annabi wannan alqur'ani.
Ubangiji ta'ala ce ko alama ba haka ba ne ba. Lisanul ladhi yulhiduna ilaihi ajamiyun, wanda suke zargin shi ya koyawa da annabi alqur'ani din ba ajame ne, ba ya da fasaha. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin, shi ko alqur'ani cike yake da fasaha, zancensa a fili yake, larabci ne gyararren larabcin da babu kuskure a cikinsa. Ta yaya za a yi wani mutum ba ajame mara fasaha ke dahumi ya koyar da zance mai cike da fasaha da bayani? Ai akwai cin karo da juna tsakanin abin da alkur'ani ya kunsa da kuma wanda ake da'awar shi ya koyar da annabi alkur'anin ba Allah ba. Ina fatan kun fahimta. Ma'ana dai Ubangiji ta'ala ya mayar da martani akan su dangane da wannan da'awa tasu. Malaman tafsiri sun tattauna kan cewa wane ne wanda ya faɗi wannan magana cikin kafaran Makka. Waɗansu suka ce shine An-Nadr ibn al-Harith. An-Nadr ibn al-Harith, wannan zance shi yafi ƙarfi cikin dukkan zantuka, don shi mutum ne ɗan kasuwa, yakan je ƙasar Fasha, wato ƙasar Farisa ko kace ƙasar Fasha. Idan ya je ya ga littattafai da suka shafi labarai, kasan mutane ne masu tsohuwar hadara, tsohuwar civilization, mutanen Fasha. Idan ya ga littattafai da labarai sai ya kawo. Lokacin da annabi ke karantar da alkur'ani, shi ma sai ya kafa majalisi a gefe yana karanta mutane labarai da kissoshi, wai dan ya janye hankalin mutane daga alkur'anin da manzo Allah ke karantar da mutane. Da ya ga cewa hakan ta kici, sai ya ga cewa fa ku daina ganin yana burge ku, irin abin da kuka ga yana kawo muku shine ne ma irin nawan, ba bambanci. Nawan tatsuniyoyi ne, shi ma nashin tatsuniyoyi, nawan labarai, shi ma nashin labarai. Ka ji labarin Adawa, Samudawa da wane ne, duk dai labarai ne, ba wahayi ba ne. Wai abin da yake so ya ce Qur'ani ba wahayi ba ne ba. To Allah ko ya riga ya tabbatar da cewa Alqur'ani wahayi ne. Wa ma huwa biqawli sha'irin qalilan ma tu'minun wala biqawli kahinin qalilan ma tazakkaruna tanzilun min rabbil alamin. Saukakken littafi ne daga Allah ubangijin talikai. Suka ce launa sha Allah kullu misal haza in haza illa asatirul awwalin. Wa iz qalu allahumma, tuna kuma lokacin da suka riƙa cewa allahumma in kana haza huwa al min indik, ya Ubangiji in har wannan alqur'ani gaske ne daga wajenka, fa amtar alaina hijaratan minas sama, to ka aiko mana da duwatsu, ruwan duwatsu daga sama, aw itina bi azabin alim, ko kuma ka kawo mana azaba mafi radadi. Wai abin da suka faɗa kenan. To wannan magana wanda ya faɗe ta kamar yadda hadisi riwaya ta nuna cikin Bukhari, wato shine Abu Jahal, shine kangarewarsa ta kai ce da annabi, in dai wannan alqur'ani da kake da'awa gaske ne, Allah ya saukar maka da wahayi a kansa, to muna roƙon Ubangiji ya saukar da azaba a kanmu. Kaji da Allah irin wannan mafi munin magana. Mafi munin magana shine wani ya so ya goranta wa Mu'awiya, wani Bayahude da ya game da shi, ya ce ban taba ganin wawaye ba irin mutanen ka Larabawa. Yace saboda me? Yace ah, mutumin da zai ce Allahumma in kana haza huwa al min indika, ai da ya kamata ya ce fahadina ilaihi, ya Ubangiji in wannan abu gaske ne daga wajenka ne, shiryar da mu gare shi. Amma a madadin ya faɗa haka dan wauta sai ce fa amtir alaina hijaratan minas sama aw itina bi azabin alim. Yace ai ba wutar tafi wannan a duniya. Sai ce haka kai ce? Yace eh haka ne. Sai ce ni ma ban taba ganin ba wawaye irin mutanen ka Yahudawa. Yace saboda me? Yace a mutanen da aka halakar da Fir'auna dangane da su, sun zo bakin teku za su ƙetare ruwa, ba su da kwale-kwale, aka sa annabi Musa ya ɗauki sanda yadda ki tekun ya dare gida biyu, fanfalaka fakana kullu firqin kattawdul azim. Allah ce fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan la takhafu darakan wala taksha. Suka bi hanya ke ƙasashe a tsakiyar teku, amma ƙetare wasu daga wurin ke da wuya, tufafinsu ma da damshin tekun a jikinsu. Amma yayin da suka wuce ta wani ƙauye suka ga ana bautar gumaka, sai suka ce ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Annabi Musa ce innakum qaumun tajhalun. Sai ya kai Musa, mu ma nemo mana waɗansu alloli da gumaka mu rinka bauta musu irin yadda wannan ƙauyawan suke da gumaka su ma suke bautata musu. Sai kuma in wauta ce ai Yahudawa sun yi, to mu kuma duk mun gaskata su, lalle Yahudawa sun yi wauta, kuma lalle su Abu Jahal kuma sun yi wauta. Kaga lalle ya tabbata sunansa Abu Jahal. Dan in ba haka ba ya zai ce in kana haza huwa al-haqq min indika fa amtar alaina hijaratan minas sama aw itna bi azabin alim. Magana ce mummuna, wato gatsai ne suke wa Ubangiji ta'ala, ma'ana ko kuma suna kalubalantar Allah wai a gaggauto musu azaba. Wa yasta'jilunaka bil azab walaula ajalun musamman laja'ahum al azab wa la yatiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun. Yasta'jilunaka bil azab wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Ubangiji ce suna neman a gaggauto musu da azaba, ba dan wani alkawali ba, ba dan wani lokaci kayyadajje ba da muka ajiye cewa sai in yayi azabar za ta zo. Ai da azabar ta zo, jinkirinta bai nuna Allah ya kasa ba.
A'a, Ubangiji ya riga ya timing, ya sanya lokaci, ya yi tawqit. Hunaka tawqitun ilahi, sanya lokaci na musamman da Allah ya yi. Wani ba zai ce ya jawo lokacin ba bayan bai yi ba. Suna cewa ajillana qittana qabla yawmil hisab, a gaggauto mana da rabonmu na azaba kafin ranar hisabi ta zo. Haka duk suka riƙa faɗa. To amfanin hikaito wannan a cikin Alkur'ani ya yan uwa, dan ku ga irin gwagwarmayar da annabi yayi wajen da'awa. Ka duba kana kiran mutum zuwa ga alkhairi, amma yana mayar maka da martani da irin wannan dattin magana, da irin dattin harshe, da ƙazantar baka irin wannan. Amma annabi ya jure, bai gushe ba yana dai kiransu, bai gushe ba yana kiransu, yana maimaita kira da da'awa. To haka ake son kai ma mai da'awa, duk abin da wato wanda kake kira zai faɗa ma na bakar magana, sakamakon bai fahimce ka ba, ko ya fahimce ka baya son a fahimce ka, kada ka damu. Ya zage ka, ya yi maka habaici, ya yi maka kage, yo ga bawa fa saboda kangarewa yayi wa Ubangiji, ballantana kai. Kai bawa ne halitta irinsa, wanda ke da farko ke da ƙarshe. Dan ya faɗa ma bakar magana sai me? Ga wani bawa ƙasashe ya faɗa wa Ubangiji wanda ke da kamala ta kowane ɓangare irin wannan bakar magana. An faɗa a gaban wanda ya fi kowa kishin Allah, shine manzon Allah, kuma ya jure sallallahu alaihi wasallam. Dan me kai dan wani ya faɗa ma bakar magana, ko ya zage ka a gaban ka, ko ya rubuto ma text ya zage ka, ko ya yi wasiƙa ya zage ka, dan me kai ba za ka jure ba? Zagi kuma yana da makaranta ne? Karatu shi ke da makaranta, a ja aya a ja hadisi shi ke da makaranta. Zagi baya da makaranta, kowa zai iya shi. Kuma a ranar da ka fara, a rannan zaka zama professional, ba buƙatar sai ka daɗe kana yi. Ba haka ba ne ba? Amma karatu ba ka farawa a rannan ka samu profession ba, baka isa ba, sai ka daɗe kana yi. Kuma dan ka daɗe kana yi ma ba lalle ba ne, ba lalle ba ne dan ka yi sakandare, ka je jami'a, ka yi waye, ka yi waye, ka ɗauka cewa kuma za ka kai ilimin, ba lalle ba ne. Kila dai ka yi ilimin cin jarabawa duk shekara da kari over, amma duk sunanka ka gama jami'a. Lokacin da za a rubuta a takardar shaida ta digiri, ba a cewa fa amma da kari over ya riƙa hayewa, ba a rubuta wannan. Wato ka sha da kyar. Amma kaga ilimi sai an daɗe ana yi a samu. Amma dan zagi kuwa wannan baya da makaranta, baya bukatan daɗewa ana yi. Dan bakar magana, dan habaici, wannan baya da makaranta, baya bukatan daɗewa ana yi. Idan ka ga dama rana ɗaya sai ka zagi kowa, rana ɗaya sai ka yi duk abin da ka dama kan kowa. Amma karatu ko baya dole yana buƙatar lokaci. Don haka duk abin da za a faɗa maka ko a faɗawa da'awarka, kar wannan ya sa kai ka fasa abin da kai imani shine gaskiya, za ka faɗe shi wajen mutane. Kar wannan ya sage maka gwiwa ka ji cewa za ka daina don ka zauna lafiya. Ba a yin da'awa da zaman lafiya. Abin nufi, babu yadda za a yi ka yi da'awa ta musulunci kuma ka fita salin alin ba tare da an ce maka ba, ba tare da an yi ƙoƙarin cutar da kai ba. In ka san kana son hutu, mai son hutu baya samun girma, baya samun kima, baya samun daraja cikin mutane. Sai shawuya shi ke samun girma, shi ke samun kima da daraja wajen mutane. Hubbu salamati yuthni azma sahibihi anil ma'ali wa yughri al mar'a bil kasali. Wai san a zauna lafiya, san a zauna salin alin, yuthni azma sahibihi anil ma'ali, shike dan ƙofar da mai shi baya iya samun ababe na girma na daraja, saboda yana son ya zauna lafiya, yana son ya zauna salin alin, kar a ce masa kare ce. Wa yughri al mar'a bil kasali, kuma shike ziga mutum ya zama kasalalle, ya zama rago. Amma in ba haka ba, dole dai in zaka yi da'awa ta musulunci sai an ce maka abin da baka son a ce maka, sai an faɗa maka abin da baka buƙatar a faɗa maka, amma kuma haka zaka jure ka yi ta yi, dan ga irin maganganun da manzon Allah ya rinka cin karo da su. Suka ce in kana haza huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Da dai Ubangiji ba zai musu azaba ba alhalin kana cikin su. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Da dai Ubangiji ba zai musu azaba ba in suna istighfari. A nan gurin su sun nemi azaba. Ubangiji ta'ala sai ya nuna ai suna da wani abu na tsaro guda biyu. Tsaro na farko, kasancewar annabi a cikin su. Dan idan annabi na cikin al'ummarsa, duk irin abin da ta yi na kangarewa, Allah baya azabtar da al'ummar sai in ya cire annabin a cikinsu. Saboda haka kasancewar annabi a cikinsu shine tsaro na ba ansa wannan anzil alaina hijar amtir alaina hijaratan minas sama, wannan shi ya hana a ansa wannan addu'ar. Tsaro na biyu, wa hum yastaghfirun, suna istighfari. To me ake nufi da suna istighfari? Shine waɗansu malamai suka ce a cikin su mutan Makka akwai masu istighfari, su ne musulman da suke tare da annabi suka yi imani da shi. Don haka annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Da musulman da suka yi imani da shi suke istighfari su ne tsaro da ya kange mutanen Makka daga saukar azaba. In ba dan su ba, da sai Allah ya saukar da azabar akan su kamar yadda suka buƙata. Amma Allah ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah, shin me ke gare su Allah ba zai musu azaba ba? Wa hum yasudduna anil masjidil harami, alhali sun hana mutane zuwa masallaci mai alfarma. Sannan kuma wa ma kanu awliya'a, ba su kasance majibinta lamarin masallacin ba. In awliya'uhu illa almuttaqun, ai masallaci mai alfarma ba majibincin lamarinsa wanda za a danganta masa masallacin illa almuttaquna, sai masu takawa, sai masu jin tsoron Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To wannan aya sai waɗansu malamai suka ce idan baka zara ido a kanta ba sosai sai kaga kamar akwai tufka da walwala tsakaninta da ayar da ta wuce. Ayar da ta wuce Ubangiji ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, da dai Allah ba zai musu azaba ba matakar kana cikin su. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, Allah ba zai musu azaba ba matakar a cikin su akwai masu istighfari. To wannan kuma sai ta ce wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah, yo me zai hana Allah ya musu azaba? Ba wani abin da Allah zai hana Allah ya musu azaba. Wa hum yasudduna anil masjidil harami, alhalin yasudduna suna yin saddu an sabilillah, suna kare mutane su hana mutane zuwa masallaci mai alfarma. Haka ko ya faru a shekara ta 6 lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho shi da sahabbansa mutum 1400, dukkaninsu sun yi ihrami tun daga Zulhulaifa, suna labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik. Sun zo tsakaninsu da Makka mil 6, amma kafiran Makka suka hana su shiga Makka. Kaga sadduhum anil masjidil haram kenan. Hum alladhina kafaru wa saddukum anil masjidil haram wal hadiya ma'kufan an yabluga mahilla. Su ne kafiran da suka kange ku, suka hana ku zuwa masallaci mai alfarma don yin umara, suka hana dabbobi na hadaya da kuka koro don aje a yanka su a wajen, duk suka hana su zuwa. To kaga in ko wannan shine laifin su, masu wannan laifin me zai hana Allah musu azaba? Wa ma lahum alla yu'adhibuhum Allah wa hum yasudduna anil masjidil harami. Ɗaya kenan. Sannan wa ma kanu awliya'a, su din ba su cancanci ba ma su zanto ma'abota masallaci mai alfarma. Masallacin bai kamata a jingina musu shi ba, bai kamata ba a jingina su zuwa ga masallacin. Wa ma kanu awliya'a, in awliya'uhu, ba wanda yake majibincin masallaci mai alfarma illa almuttaquna, sai waɗanda suke masu takawa. Ma'ana dai kamar yadda aya take cewa ma kana lil mushrikeena an ya'muru masajidallah shahidina ala anfusihim bil kufr ulaika habitat a'maluhum wa fin nar hum khalidun. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Ma'ana mushrikan Makka ba su dace su ce za su raye masallacin Makka ba, alhalin suna shirka. Ba su cancanta ba a jingina masallacin zuwa gare su ko a jingina su zuwa ga masallacin. Waɗanda suka cancanta a ce sun rayar da masallaci shine dukan wanda ya imani da Allah. Kaga da illal muttaqun kenan nan gurin. Man amana billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah ya imani da ranar ƙarshe. Sannan walam yakhsha illa Allah, bai tsoraci kowa ba a ban kasa sai Allah. To irin wannan fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin, kaga shine dai wato ainihin in awliya'uhu illa al muttaqun, wato a cikin wannan sura din kenan. Abin nufi dai ba cin karo da juna tsakanin waccan aya da wannan aya. Wannan aya abin da take nunawa laifin da suke kai na shirka da laifin da suke kai na hana mutane zuwa masallaci mai alfarma, shi kadai ya isa ya sa a yi musu azaba, in ba dan annabi na cikinsu ba, in ba dan a cikinsu akwai wanda suka musulunta suke istighfari ba. Wato ita wannan ayar tana nuna cancantar a yi musu azaba saboda laifinsu. Waccan kuma tana nuna abin da ya kare azabar shine samuwar annabi a cikinsu da kuma istighfarin da mummune suke yi. Kamar dai da Allah ce wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahluha muslihun. Ubangiji baya halakar da al'umma dan sun yi zalunci, ma'abuta alƙaryu dan sun yi zalunci Allah baya halakar da su, wa ahluha muslihun, in a cikin su akwai masu son kawo gyara. A gari akwai mabarnata, amma akwai masu son kawo gyara. Kullum masu son kawo gyara su ne masu wa'azi, su ne al'amiruna bil ma'ruf wan nahuna anil munkar, masu umarni da kyakkyawa, masu hana mummuna. To irin wannan su suke zama tsaro a garin ta yadda Allah ba zai danki garin da azaba ba. In aka neme su aka rasa, Ko da akwai masu salaha, mutanen ƙwarai a karan kansu, amma ba sa hana a yi barna, ba sa yin wa'azi, ba sa umarni da kyakkyawa ko hani daga mummuna, to wannan kadai ba zai sa a kare garin daga azaba ba. Dan hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, ɗaya daga cikin matan Annabi ta ce shi, anuhu laku wa fina salihun, a iya halakar da mu ko da akwai salihan bayi a cikin mu, akwai mutane na gari? Manzo Allah ce na'am idza kasura al-khabath. Eh, za a iya halakar da ku ko da akwai salihan bayi din, matuƙar barna ta yi rinjaye, matuƙar ayyukan ta'addanci da fasadi a ban kasa suka yi yawa, za a iya halakar da ku. To kaga ta ce wa fina salihun, a can gurin kuma Allah na nufin al-muslihun, wato as-salih mutumin da yake ingantacce a karan kansa, nagartaccen bawa a karan kansa, amma al-muslih wanda yake ya gyara kansa yana ƙoƙarin sauran mutane su gyaru. To samuwar irin wannan a gari su ne karo a cikin garin, su ne tsaro na garin, wato dan su magadan annabawa ne su, dan dukkan wani muslih a ban kasa to a bayan annabi yake, annabi mai kawo gyara ne. Daga nan sai malamai kuma, wanda dama an ce warasatul anbiya, in sun zanto na gaske, malaman da za su karanci gaskiya su isar da gaskiya ga mutane. Ina fata an fahimta. Sai Allah ce mai
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Sallar da suke yi a wurin ɗaki mai alfarma bata kasance ba illa muka'an, face fito da baka, sannan wa tasdiya da tafi da hannu. Fadhuqul azaba bima kuntum takfurun, ku ɗanɗana azaba saboda abin da ko kasance kuna yi na kafirci. Wato wannan aya ciko ne na lissafa irin munanan ayyukansu. Yasudduna anil masjidil haram, wannan laifi ne cikin laifukansu. Wa ma kanu awliya'a, wannan laifi ne cikin laifukansu. Sannan kuma wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an, a madadin sallah lokacin da suke ɗakin Ka'aba ba abin da suke illa muka'an, face fito da baka. Ai kun san fito, wato mutum ya hura bakinsa don ya ba da sauti, sannan wa tasdiya da kuma tafin hannu. Wannan shine abin da suke yi. Wato kenan wurin da ya cancanta a kaskantar da kai ga Allah, a yi ruku'i, a yi sujada, wurin da ya cancanta a yi itikafi dan bauta ga Ubangiji, tunda Allah Maɗaukakin sarki tun da can ya ce da Annabi Ibrahim da Ismail, wahidna ila Ibrahim wa Ismaila an tahira baiti lit-ta'ifina wala akifina war ruk'i sujud. Wato ku tsarkake wannan ɗaki nawa lit-ta'ifina dan masu dawafi idan sun zo aikin haji ko umara, wala akifina dan masu itikafi, war ruk'i sujud dan masu ruku'i da sujada, masu sallah kenan. Wannan shine hakikanin abin da ya kamata a yi a ɗakin Ka'aba. To amma su kafaran Makka sai suke laifuka manya-manya manya-manya kamar haka. Laifi na farko shirka, kiran wani Allah. Sannan laifi na biyu yin tsiraici lokacin da mutum zai je wajen. Sannan laifi na uku fito da baka. Laifi na huɗu tafi da hannu. To ta yaya tafi da hannu da fitan baka za su zama ibada? Babu yadda za a yi su zama ibada. Ta yaya wurin da ake buƙatar ado da kwalliya sai mutum ya je tsirara kuma ya ɗauka hakan ibada ne da neman kusancin Allah? Babu yadda za a yi haka ya zama ibada. Ubangiji ce ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjid wa kulu washrabu wa la tusrifu. Saboda haka ana buƙatar ado, ana buƙatar sanya tufafi a wurin, a tsarkake wajen tsarki ma'anawi, a tsarkake wajen tsarki hissi. Tsarki ma'anawi wato tsarkake wajen daga dukkan maganar da bata dace ba da aiki wanda bai dace ba. Tsarki hissi shine kawar da dukkan wani datti ko najisa daga wajen. Wannan shine kowane masallaci ke buƙata. At-tahara al-ma'nawiyya wa at-tahara al-hissiyya. Tsarki na ma'ana da kuma tsarki na ganin ido. A kawar da datti, a kawar da najasa, a kawar da kazanta, a kawar da yawo ko majina ko tsummokarai daga masallaci. Sannan kuma a kawar da dukkan maganar da bata dace ba a cikin masallaci, zancen da bai dace ba a cikin masallaci, kamar kiran wani Allah, roƙon wani Allah, duk wannan magana ce wadda bata dace ba, shirka ce, kazanta ce. To sannan haka zage-zage, haka fito, haka kiɗa a cikin masallaci, duk wani abu ne wanda bai dace ba, ya zama wajibi a tsarkake masallaci daga wannan. Amma su kuma duk suna yin waɗannan. Wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. Da haka Allah ce fazuqul azaba bima kuntum takfurun. Sai Allah ce
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون.
Wannan aya malamai sun yi maganganu guda biyu dangane da sababin saukarta. Waɗansu suka ce sababin saukarta wato abin da ya faru na lokacin da za a tafi yaƙin Badar. Mutanen Makka sun fito cikin ayari mai yawa wajen mutum 1,000. To ciyar da sojoji mutum 1,000 a hanya abu ne wanda yake mai wahala. Da haka sai mawadatan cikinsu don su karfafi sojojinsu, don saboda tsananin adawarsu da musulunci da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka ɗauki nauyin ciyar da waɗannan sojojin komin yawansu, wanda duk inda aka je aka yada zango raƙumi 10 ake yankawa a wajen. Raƙuman 10, raƙuman goman farko wane ya bayar, 10 na biyu wane ya bayar, 10 na uku wane, har a zo yaƙin a koma sun yi wannan alƙawalin sojoji ba za su yi wata ba. Wato don a samu ƙarfi, don a sami ƙarfin gwiwa na yaƙar Annabi a murƙushe musulunci. Kaga kenan sun yi dasa yi amfani da dukiyarsu don yaƙar addinin musulunci. To saboda su ne wannan aya ta sauka. Waɗansu malaman tafsirin suka ce a'a, bayan an zo an yi yaƙin Badar ɗin, an kashe mutum 70 cikinsu, an ribace 70 a matsayin fursunonin yaƙi. Ayarin da Abu Sufyan ke shugabanci na kasuwanci daga ƙasar Sham, wanda shi mutan Makka suka fito su kare, suka canja hanya suka ɓoyewa Annabi da musulmai ba a gansu ba har suka isa Makka lafiya, ga dukiya ga riba ta kasuwanci daga Sham. To lokacin da aka gama yaƙin Badar sai suka ce to dukkan wanda yake da dukiya a cikin wannan ayarin na Abu Sufyan lalle ya ba da wani kaso da za a haɗa wata rundunar yaƙin dan aje a yaƙin Annabi a Madina. Kaga yaƙin Uhud kenan, dan a ɗauki fansar abin da ya faru a Badar. To a wannan duk waɗanda suke da hannun jari da yawa a cikin dukiyar suka riƙa ware manya-manyan dukiyoyi, aka haɗa runduna mai ƙarfi, ita ma aka tafi da ita don yaƙar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabbansa. Ko dai wancan ko wannan, galibi sun fi ambatan na farko, amma dai idan mutum ya bi mulabasat na saukar ayar zai fi ƙarfafa zance na biyu, shine sanadiyan saukar ayar. Amma kamar yadda muka sha faɗa a nan gurin shine sababin saukar aya baya nuna takaituwar hukuncin ayar akan sababin. Muna nan dai akan magana da malamai ke cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Abinda ake izina da shi faɗin ma'anar ayar ba sababin saukar aya ba. Ko da aya ta sauka don wani sababi, don wani dalili, to amma hukuncinta ya shafi wannan sababin, ya shafi duk abin da ya kama da shi daga nan har ya zuwa lokacin da Allah zai naɗe ƙasa. Ubangiji ya ce innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafarta cikin mutanen Makka, yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, suna ciyar da dukiyoyinsu, suna kashe kuɗaɗensu, liyasuddu an sabilillah, dan su hana mutane bin tafarkin Allah, wato dan su yaƙi mutane da sojansu, su yaƙe su da ƙarfin tattali arziki, su yaƙe su ta kowace hanya, su hana mutane bin tafarkin Allah, su hana mutane musulunci. Ubangiji ce fasayunfiqunaha, lalle da sannu za su kashe dukiyoyin nasu, thumma takunu alaihim hasra, sannan dukiyoyin su zame musu abin yi wa nadama. Domin lafazin hasra yana nufin ashaddun nadam, mafi tsananin nadama. Kazalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijin minan nar. Kaga hasarat jam'i nan hasra wato guda ɗaya kenan. Ya hasratan alal ibad, wato ainihin zai kasance abin yi wa nadama a kansu. Sun mai gulabun, sannan kuma a ci nasara a kansu, a rinjaye su. Wallazina kafaru ila jahannama yuhsharun, lalle waɗanda suka kafirta wutar jahannama ita ce makomarsu. Wannan aya tana ɗauke da alƙawali game da mummunai duk inda suke, Sawa'un mummunai a da, mummunai a yanzu, mummunai a wani lokaci da zai zo nan gaba. Tana ɗauke kuma da labari. Labarin shine kafirai za su rinka tara dukiya don su yaƙe ku da dukiyoyinsu. A da sun tara sun yaƙi annabi da sahabbai, sannan a yanzu kuma suna tara dukiya kuma don su yaƙe ku ko musulmi a duk inda kuke. Ubangiji ce fasayunfiquna ha, za su kashe dukiyar wajen yaƙar ku, thumma takunu alaihim hasra, amma kuma abin zai zame musu tsananin nadama tun a nan gidan duniya, sannan tsananin nadama a rayuwa ta barzahu, da kuma tsananin nadama a ranar tashin kiyama. A nan gidan duniya babu kafirin da za a ɗauki ransa face sai yana mai gamsuwa cewa addinin musulunci shine gaskiya, amma kuma gashi ya riga ya kashe rayuwarsa gaba ɗaya akan yakar musulunci. A lokacin mai rage yayi nadama, nadama a lokacin da nadama ba ta da amfani. Falam yakun yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnatullahi allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalika al-kafirun. Sannan yayi nadama a rayuwa ta barzahu a cikin kabari bayan an binne shi saboda azaban kabari da zai ci karo da ita. Sannan kuma yayi nadama a ranar tashin kiyama. Azabar kabari Allah ce wala nuziqannahum min al'azabil adna duna al'azabil akbar la'allahum yarji'un. Al'azab al'adna waɗansu malaman sun fassara shi da wahalhalu da za su ci karo da su a wajen yaƙi in sun je yaƙi da mummunai, wannan azaba ce makusanciya. Waɗansu malaman sun fassara shi da azabar da za a yi musu wajen ɗaukar rai. Waɗansu malaman sun fassara shi da cewa azabar kabari ake nufi, dan an ce dunal azabil akbari, kafin babbar azaba. Babbar azaba kuma ita ce ta ranar tashin kiyama. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab wa ma Allahu bighafilin amma ya'malun ko amma ta'malun. Dan haka dai wato wannan alƙawali ne na Ubangiji subhanahu wataala, za su kashe dukiyar ta zame musu nadama, sannan sun mai gulabun da ƙarshe kuma za a rinjaye su, za a ci galaba a kansu. Ko da kaya kafirai sun ci galaba akan mummunai, to wannan yakan faru ne imma dan Ubangiji ta'ala ya so ya riki waɗansu daga cikin mummunai a matsayin shahidai, sai ya kaddara kafiran su karkashe waɗansu daga cikin mummunai. Wannan ko ya faru hatta ga waɗansu annabawa, an samu mabiyansu sun kashe su. Amma kashe annabi baya nufin kashe da'awar, da'awar tana nan, dan bayan ya tafi kuma za a samu wato ainihin waɗansu su tashi da ita. Wa ka ayyin min nabiyyin qutil ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wa ma da'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbu as-sabirin wa ma kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. Da haka kaga kashe annabi ba nuna kashe da'awa, kashe wani jagora na sunna ba nuna kashe sunna ta mutu kenan gaba ɗaya, dan za a samu waɗansu zarata da za su taso waɗanda za su fi wanda ya wuce zakalkalewa akan sunna, zaƙewa akan da'awar sunna. Da haka dan ka gama da malamin sunna baka yi komai ba, waɗansu ne za su taso. To haka da'awar gaskiya take. Dan haka za su yi nadama su kafirai ko da sun ci galaba akan ku, dan dai Allah ya riƙe waɗansu a matsayin shahidai ne. Ko kuma abu na biyu, ko ɗin ba ku yi riko da sababin cin nasara ba. Sababin cin nasara shine tanadin da ya kamata a ce kun yi, tunda Allah ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwa, ku yi tanadin da kuka iya na ƙarfi, sai kuka zauna kara zube, sai suka zo suka murƙushe ku suka ci galaba akan ku. Kun ganin gurin ku ne kuka sha, amma Allah ba shi ya saba alƙawari ba, ku kuka saba tanadin da aka ce ku yi ba ku yi ba. Ko kuma a'a kun yi tanadin da ya dace, amma ku din ba akan daidai kuke ba. Idan ba ku akan daidai, Allah na iya ɗora abokin adawar ku akan ku. Idan kuna rigima da faɗa tsakankanin ku, Allah na iya ɗora abokin adawar ku akan ku. To duka waɗannan ababe ne da ya kamata a yi izina da su. Amma lokacin da mamane za su yi tanadi ya zanto suna kan daidai, to lallai za su ci nasara akan kafirai. Sun mai gulabun wallazina kafaru ila jahannama yuhsharun, lallai waɗanda suka kafirta jahannama ita ce makomarsu, za a tara su gaba ɗaya a wutar jahannama. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, dan Ubangiji ya bambance tsakanin al-khabith daga at-tayyib. Al-khabith waɗansu malaman suka ce kafiri kenan, at-tayyib mummuni kenan. Waɗansu malaman suka ce al-khabith wato kenan al-fasad, barna, sannan kuma at-tayyib shine as-salah, nagarta da salihanci. Wato dan Ubangiji ta'ala ya bambance wannan. To wannan liyamiza Allahu al-khabisa, lam ɗin nan ta ta'allaq bi maza? Waɗansu malaman al-irabance suka ce tana yin ta'alluki ne da thumma yughlabuna liyamiza Allahu al-khabisa min at-tayyib, wato za a rinjaye su dan Allah ya bambance tsakanin kafiri da mummuni, cewa taimakon sa na ga mummuni, taɓarwarsa kuma tana gawa kafiri. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin kataba Allahu la aghlibanna ana Wa rusuli. Kaga liyamiza Allahu al-khabisa min at-tayyib. Waɗansu malaman suka ce a'a, li ɗin nan tana da ta'alluqi ne da ila jahannama yuhsharuna liyamiza Allahu al-khabisa min at-tayyib. Idan an ɗauki kafirai an kai wata jahannama, to kaga mummune kuma sun tafi aljanna kenan. Kaga tamma tamyiz bainal khabis wat tayyib, an bambance tsakanin managarci da kuma lalatacce. Al-khabis abin da yake lalatacce, at-tayyib nagartacce, kyakkyawan abu kenan. Shine li yamiza Allahu al-khabisa min at-tayyib wa yaj'al al-khabisa ba'dahu ala ba'd. Ubangiji zai daura barna sashi akan sashi, wato haka kafirai za su zama a cikin wuta, wani akan wani, wani akan wani. Mai saukin azaba shine a sama, mai bi masa a kasansa, mai bi masa a kasansa. Wanda yafi kowa tsananin azaba shine wanda yake ƙarshen kasa. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Yaj'al al-khabisa ba'dahu ala ba'd fayarkumahu jami'an, ya hauhawar da sashi akan sashi, fayaj'aluhu fi jahannam, gaba ɗaya sanya su cikin wutar jahannama. Ubangiji ya ce ulaika humul khasirun. Wannan ke nuna cewa al-khabis da at-tayyib da ake magana jam'i ne, domin al-khabis kaga ai mufradi ne a sigarsa, sannan wa yaj'al al-khabisa ba'dahu ala ba'd, kaga shi ma a ganin ido dai mufradi ne. Fayarkumahu jami'an fayaj'aluhu fi jahannam, amma da aka ce ulaika ya nuna taron ɗaiɗaiku sun zama jam'i. Ulaika humul khasirun, lalle waɗannan su ne hasararru waɗanda za su taɓe. Sai ayar ƙarshe da za mu tsaya kanta.
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت يكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير.
Qul lil ladzina kafaru, ka faɗawa waɗanda suka kafirta cewa in majibincin ku wanda zai ba ku kariya, ya ɗora ku kan tafarkin shari'a, ya tsare ku daga masu adawa da ku. Ni'mal maula, madalla da majibincin lamari in ya zanto shine Allah, wa ni'man nasir, madalla da mai taimako in ya zanto shine Allah. Ya Ubangiji ka taimake mu, ya Ubangiji ka jibinci lamarin mu. Sai yammacin gobe dan Allah ya kai mu. Game da tafsirin mata ba gobe za mu fara ba, sai jibi Talata, jibi Talata idan Allah ya kai mu.